Albishirinku masu kallon fina-finan Hausa, nesa ta zo kusa. Za ku iya sauke manhajar Amart Entertainment Limited a wayoyinku na Android domin samun sababbin fina-finan Hausa.
Dan Allah dan Annabi ba ka wata allura ƙarfin gaske. Dan Allah. Ba ka wata allura mai ƙarfi.
Waƙoƙi.
Kyakkyawar tafiya na shirya ta zami a cikinta da alkhairi saɓani ban so na yi.
Da kuma series.
Farmata kai?
Dama ba ke bace a ciki?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, na shiga uku.
Kai har ma da littattafan Hausa. Ku dai kawai ku hanzarta zuwa shafinmu na Play Store ku rubuta kamar haka Amart Entertainment Limited domin sauko da naku.
Mata auren ce, ni ina son ta haka.
Duk faɗin duniyan nan ka rasa wacce za ta ɗauki hankalinka sai mata aure.
Yo ko a barikin sojoji yake, ke dai kawai ki kwatanta min gidan ko ki bani lambar ta. Salamu alaikum.
Lafiya waye?
Alhaji Sammani ne.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Allahu akbar. Bai kai ga na tashin hankali haka ba, ki kwantar da hankali.
Dan Allah kai wani irin fajirin mutum ne.
Wallahi bai wa Allah, ni ma din ba fajiri bane.
Anya ka san darajar aure ko ba ta nan aka haife ka ba?
Ƙaunar ki ta ɗibe ni shi isan ya na ji ni dai ba zan iya haƙuri ba.
Ina son ka bar ƙofar gidan nan kafin in tara ma mutane.
Da malamai zan haɗa su.
Ai ba matsala tsakanina da kai.
Ai tsayawa za ki yi in yi ba ni gishiri in ba kamanda.
Tunda yanzu an zo gabar da mahaifinki ba zai iya samun miki abin da ke so ba.
Da ni da 'yata duk abin da muke nema a doron duniyar nan sai mun sani.
Dan an kashe wani auren an ɗaura wani laifi ne?
Ba zan saki matata ba.
Wallahi in ba haka ba za shiga bokaye sai na haukata ka.
Ki haukata ni umma?
In ba haukata ka ba ai ni za ka haukata.
Ki ji tsoron Allah mana.
Ashe mahaukaciya na haifa ban sani ba.
Uzu billahi minash shaitanir rajim.
Kike ce ma uzu billahi ni ce shaitaniyar?
Billahi allazi la ilaha illa huwa, ɗauka ki zan yi in kai ki wajen hizba su gyara miki zaman ki akan irin wannan mummunar ta'adar da kike aiki.
Wannan mutum.
Malam Ɗanliti sarkin aiki.
Ya karan kai daɗe. Barka da fitowa.
Malam Ɗanliti, a baku ci a ga aiki.
Allah ya taimake ka ranka daɗe.
Ko kuma aka hana ku a ga ɗan banzan lalaci.
Uban gyara maganin kukana. Kai kake sa miyan gida ke cakwai cikin nama rutu-rutu a ciki gaba ɗaya layin unguwan nan ana ganin abu cikin kamar kuma. Allah ya taimake ka ranka daɗe. A wani ba sarautar mata ta Alhaji ɗan kubul kubul ta Alhaji mai haƙorin maka ko ki ko ba ki haihuwa kin bi baka ta Alhaji mai dubin ta fara kalkal. Allah ya kai kiran ki daɗe. Allah ya kai kiran ki daɗe. Za a fita.
To ta nawa ce ne? Na yi mana sadaka ne saboda ganin samun lada haka.
Allah ya karɓa idan da zuciya ɗaya kai.
A shi sai ki raba mu.
Eh? Ki gaya min me haɗin ki da mijina wallahi tallahi. Wa?
Ki dalala.
Allah ta me za ka gaya min? Me za ka gaya min? Ko abin da za ka gaya min Allah ne ya tona maka asiri.
Idan baki Idan baki koma mota ba ranki zai ɓaci.
Namiji munafiki. Ba zan koma ba. Daga yau ka kashe ni. Ka kashe ni nace akan wani iskar yarinya.
Sake ta mana, sake ta mana, me haka ne?
Ka kashe ni wallahi tallahi kuma za ka zo gida ka same ni. Za ka zo gida ka same ni, za ka san me zan muna.
Wannan ba ma gudan ne wanda ba koya ma islamiya ba, wannan bai je islamiya ba, bai je makarantar islamiya ba. Wannan ba ma gujiyan ne.
Ba gujiya ka baro ta a can ƙauye.
Kai. Ka na mata ga magana. Wai Ba gwajiya tana ƙauye. Ƙauye ne ma na raba. Ai da ta san wani abin da ne wallahi ba taɓa faɗa ba. Kai! Ba gwajiya tana ƙauye. Ina jinjina abin nan. Ni ma ƙauye na watsa mata.
Kada da Allah ina taimaka.
Wannan wani rediyo ce ta ɗauki wallahi wani labarai ake yi na ji na ƙasa. Wai wa Buhari ya dawo, wata waƙa da ake sawa Buhari ya dawo. Kawai na ce ta ɗau shauƙi.
Yanzu Hajiya ta dawo gidan nan.
Ta dawo fuskar ta girtib wa mata albishir da gidan wuta za ta dawo ba a ciki haka ta to fuskar ta girtib.
Da Allah malam, ba abin da na tambaye ka, je ka shigo mun da mota da Allah.
Allah to an gaba da tana ciki.
Ba za a je shigo mun da mota.
Me za ka gaya min? Babu abin da za ka iya gaya min. Dama shi yasa ka aiki direba don ka ɗauke ni ka kai ni ka wulaƙanta ni. To wallahi ka sani Ungulu za ta koma gidanta na samiya. Kuma Allah ya isa tsakanina da kai. Allah ya isa.
To ai ɗazu ma na ganta kan fito daga gida.
Wai dan Allah ne ya rage gidan su ce ni fa gaskiya ba ma ba zan iya maka ba. Wallahi ban san.
Kana son ta?
Eh wallahi. So ma na gaskiya.
Ka san yanayin tarbiyyar gidansu da aka ce kana son ta. Ya kamata ka yi bincike abokina fa. Wai ita ce dama kake cewa za ka aura duk wannan abin da kake?
Sai kafin mu je nan. Ya tarbiyyar gidan nasu?
Gaskiya kada mu ɓata kuma daga baya ka zo ka ce na samu matsala ne na gaya ma shawarwari. Amma da kanka ka je ka yi bincike kamun in gaya maka.
Tambayar
Yayarta, gaskiyar magana an ka ga yayarta ba za ka so ka yi mu'amala da 'yan gidan ba. Saboda gaba ɗaya tarbiyyarsu ba wacce za a yi alfahari ba ce. Kuma kana son ka sami 'ya'ya na gari, ya kasance uwar 'ya'yanka ita ce mace ta gari wacce duk wanda ya ganta danginka da 'yan uwanka za su yi alfahari da ita. Kuma ni kaga duk abin da zai shafe ka ya baka matsala a rayuwa ba na son sa.
Ka san wani abu ne? Na manta. Ko Ai kai baka san wani abu.
Na.
Ai ba duka aka ta. To amma wai shin me aibin nata malam?
To ita yayar tata, ita wannan ɗin yayar budurwarka. Akwai wani lokaci
To ta nawa ce ne? Na yi mana sadaka ne saboda ganin samun lada haka.
To Allah ya karɓa idan da zuciya ɗaya kai.
Ba shi sai ki raba mu.
Dan uban ki me haɗin ki da mijina? Eh? Ki gaya min me haɗin ki da mijina wallahi tallahi wa ba.
Eh? Abiya, ki dalala.
Dan Allah ta me za ka gaya min?
Menene haka ne?
Me za ka gaya min? Ba abin da za ka gaya min Allah ne ya tona maka asiri. Namiji munafiki.
Idan baki koma mota ba ranki zai ɓaci.
Ba zan koma ba. Daga yau ka kashe ni. Ka kashe ni nace akan wani iskar yarinya ka kashe ni.
Sake ta mana, sake ta mana, me haka ne?
Dole ka kashe ni wallahi tallahi kuma za ka zo gida ka same ni. Za ka zo gida ka same ni za ka san me zan maka. Muna.
da ya kasance akwai irin mutane wanda ake ɗan ba sadaka haka da wa'insu abubuwa na rayuwa saboda tallafin rayuwa. In ka ga cin mutuncin da take yi akan wa'inda ake taimakawa za ka yi mamaki. To bai kamata a matsayina ni na musulmi a yi wannan abin har in so ka yi mu'amala da ita ba, saboda abin da ta yi wa bayan Allah waɗanda suke da buƙatar taimako ta ci mutuncinsu, ta nuna ba ta kishin addinin musulunci, bai kamata ka ce kai yar uwarta 'yar gidan za ka aura ba.
Ba haka. Ai baka ji me malam Bahaushe yake cewa ba ne?
To,
Ai baƙar tukunya tana haifar farar tukunya. Ka gane? Zai iya yiwuwa halinta daban halin ƙanwarta ba zai zama cewa lallai a ce halin su ɗaya ba. Ni abin da nake so zai iya yiwuwa waccan ba ta samu tarbiyyar da ya kamata ba ko kuma waɗansu sun biyo ta bayan fage sun lalata mata tarbiyya.
na.
Amma ka bari mu gwada wannan. Ai ba cewa ina zuwa gun ta mata.
To
Ai sai na je na ji kanta na ji bayananta tukuna.
amma abokina Manzala sallallahu alaihi wasallam ya ce idan za ku yi aure ku duba nasaba uku, ko addininta ko nasabarta ko kyanta ko don kuɗinta, duk dai ka zaɓi dai wanda zai yiwu. Amma abokina ka yi bincike.
Alhamdulillah, na gode kuma da ka fahimci haka. Allah ya sa hakan shi ya fara.
Yawwa, gaskiya ne, gaskiya ne. Abokina, bari in gudu.
To shikenan ba laifi.
Allah ya sa ta zama alheri a gare ka.
Abun to.
A haifan mana yaya na gari. Na gode. Bari in shiga gida za mu yi waya da kai.
To ita go. To masha Allah, na gode.
Sai an jima.
Aiwa.
Uban marayu. Allah ya ki uban marayu. An fito?
Malam dan liti bai gani sarkin aiki.
San da fitowa. Allah Allah ya Wannan haƙun yake, wannan haka take.
A ba ku ci. To ina maganar mota kuma?
Tana nan an wanke ta, tas tana nan waje.
To masha Allah.
Ba da lafiya, ba da lafiya.
Na gode sai na dawo.
Yawwa, ya da jihar taska. Yau fuskar tas na ga ko kuma ta bata masaran ba oho, shi dai ban sani ba. Saboda ga fuskar da har dan lidi cewa a ba ci a ga aiki na ce ƙwarai ƙwarai kai daɗi. Allah ya daɗe shi lafiya da alhajin namu. Kai wandon ubanta. Ka la ilaha illallah. Cin goshi ina kallon mutane one by one amma likimo nake yi. Likimo ka jama'ar raina mana hankali wai mutum ya ci ƙohi inas kawai gyangyaɗe da wai likimo nake yi.
Malam, lafiya na ga ka aika a kira ni?
Kamata ya ce kin fara samun haka. Ina ita ce ɗabi'a musulmi ta.
To ai gani na yi mutane kawai baka sani ba ka aika a kira ni.
Ni zan ce miki haƙuri zan baki. To gaskiya ba zan ɓoye miki komai ba. Ɗazu na ga wucewarki sai nake tambaya abokina shi ne ke ba yake gaya min sunanki Da kuma ke wani gida ce shine gani ma na zo da kaina domin gabatar da kaina da manufofin da suka sama na zo gunki. Amma sai dai ban sani ba daga gunki.
Gaskiya ka yi haƙuri, ba zan ce maka za ka samu shiga gurbin cikin zuciyata ba yanzu. Ina so ka ɗan bani kwana 2 na yi tunani a kai.
To shi kenan, ba zan ce ba hakan ba. To amma zan iya samun wata alfarma guda ɗaya?
Wani irin alfarma?
Ko lambar wayarki ki sakawa?
Ba ni da waya.
Kaman ki da kyawun mace a ce ba ta riƙe waya? Kai, it's very shame gaskiya.
A gidanmu ba a bari na na riƙe waya.
To tsarin naku na yau. To shi kenan. Na ji na amince bayan kwana 3 zan dawo.
Kai, haka abokina ya kira ni. Ko ina shi? Zan ɗaga waya.
Salam. In ji ɗan chatting ko?
Hawa abokina, har da wani kashe waya ka hango ni ba zan ci kati ba.
Kai, ana maka wata magana daban. Ni ba ma na son wata dogon.
Me ke Abokina, ai na san baka gaya min magana ba.
Ka san me yake faruwa?
Ya aka yi ne?
Na je gun mutum wanda dai kake ta faman ɗan tsalle-tsallen ka.
Wace? A to matso kusa da ni sosai kai magana.
Ai a hakan ma zai tafi.
To, ina jin ka.
Wato in dai yanda mutane, in dai za a dakata mutane ba a taɓa zama lafiya ba. Ɗazu maganar da kake gaya mini sai ta min bambanci da abin da na ji.
Ɗazun nan?
Kai abin da ka gaya min daban, ita kuma abin da na ji na same ta.
To, dan Allah.
Kai bar ma in taƙaice maka ba sai mun yi dogon zance ba.
Eh.
Yarinyar da ashe ƙarshe ma a gidansu ba a barin ta tafi.
Waya ba ma ta riƙewa?
Waya a gidansu ba a barin ta tafi.
To kai mai kullum kana online, to ya za ku yi kenan?
Ina gaya maka ma kai ka ji. Ai tarbiyyar gidansu ce ma ta yi da ɗabi'ar gidansu.
Ok, ita da yayarta tarbiyyar bata zo ɗaya ba, dama Allah yakan yi mutane amma wannan halinsa daban, wannan halinsa daban.
Yawwa, abin da nake ta so tun ɗazu ka fahimta ke.
To ai ilimi kogi ne.
To wannan mata ita ce mata aure.
Allah abokina.
Amma an ja mawa yarinya waya, baka san da irin mutumin da za ta yi waya ba. Kowa ta samu, kowane jaki da doki kawai waya.
Eh, ta ma'anjeri wa.
Kai malam ne ba za a yi wani dogon lokaci ba ma musu yau.
Kai abokina, Allah ya sa in samu irinta.
Ba.
Dan Allah da gaske ko da wasa?
Ai kai din ne to dan maka ƙarya ne?
Wai dakata. Ka zo kana ta zama. Ka same ta ne ka yi kwamfamin?
Haba malam. Zan gaya maka ƙarya ne?
Wai mai kyan nan kana nufin ta faɗa da kai kai ma?
Ba zancen kake so. Kai ni fa baran baka gida zan shiga.
Ah wallahi baka gama ba ni labarin ya ce kai ba, ba ni labarin me ya faru.
Tun ɗazu ban wanka ba sai kaya ɗaya nake ta yawo.
Eh, za ka yi wanka. To ni da a'a, zo ka ji abokina.
Kai bari an jima ma yi magana. Kai da Allah yi shi.
To zan maka waya tunda abin ya zama haka. Kai, amma abokina ya bura uba. Yarinya irin wannan duk layin nan ba kamata ya amma ni na samu wannan.
Nan kuma kika da ake zauna? Na fito ina jin yunwa kuma na ji ba abinci.
Yunwa. To ban girka ba, kuma ba zan girka ba. Kai da dama ka riga ka saba raba almajirai sadaka, an sai ka je kai ma ka ci na sadaka ka ga lada ga la'ada. Aka zo ka gaya min shirme.
Anya ko kina so ki samu dacewa miji ki ne ba.
Sai ka gaya wanda bai sani ba kuka sa lasifika kai ta magana kana faɗa.
Kyan alƙawari cikawa
Rana ba ta ƙarya.
sai dai uwar ɗiya ta ji kunya. Ina ga tun jiya da daddare ma kasa bacci ne saboda kawai ina jira ranar nan ta zo in ji in ji. Hmm? Allah sa zan samu. Ke nake jira yau ga kwana 3 ta cika dot.
To yanzu idan na ce kuma ba na son ka fa?
To zan ji ba daɗi kuma zan ji damuwa. To amma me yasa kika tambaye ni? Me yasa kika yi wannan tambaye?
Kawai dai na tambaye ka ne ina so na ga yadda zuciyarka za ta yi.
To me kike so ki ci yanzu?
Na amince da batunka.
Ake sa na ji. Ake sa na ji kunya wallahi.
Wane irin kunya kuma?
Da Allah ne kwan tambaye ki.
Ina jin ka.
A ra'ayin kanki kika yi tunanin haka ko kuma a'a kawai ganin kika yi kada ki min wulaƙanci, saboda da dama da akwai irin matan da in suka zo za su iya ce mutum ba na son shi. To amma za su ce suna so amma ba don suna so. To ai ni dama babban buri na kawai a ce min waccan baiwa Allah, tunda kin ga abokaina kowa irin kallon kyakkyawan mace yake. To dama kamata ya a ce in matarka ta kasance kyakkyawa to ƴaƴanka su kasance kyakkyawa. Ka samu jari mai kyau.
Ko ba haka ba? To ai shi yasa nake farin ciki. Na ji daɗi sosai wallahi da ke amsa da dukkanin ƙudurin da na da shi, sai dai miki addu'a ke ma Allah ya miki abin da kike yi.
Amin.
Gaskiya na ji daɗi. To amma ya kamata fa a ce to bari ban magana ko? Na sai in ce ko yaushe zan zo in gaishe da maman.
Kai daga zuwa kuma? Za ka fara zumuɗi tun yanzu?
To ai ina tunanin To ai haka ina ganin sai in je in gaishe da ita ta san waye ni. Amma ba wai ka zo kullum sai dai in ɗan tako wasu 'yan siraran ƙafafu na in zo gidan ku ni hira in tashi in tafi. Amma na je na gaishe da ita, kin ga ko aika ne na ce wance ta zo. Aka ce in zuwa zuwa ta ce tashi. Ai mutum kirki ya zo ya gaishe.
To ka dai bari na shiga na fara sanar da labarinka a gida tukunna.
Allah ko?
Allah.
To shi za ki fara sanar mata.
Ni dai ce ma na yi ka dai bari na fara sanar da labarinka a gida tukunna. Zan faɗa maka ai.
Wani na zuba. Na zuba. To shikenan, dawa cewa ne bari in zo in ji saƙo. Dama yanzu ban daɗe ba ta unguwarku na biyo na ban mota na wajen gyara. Na ce bari in lallaɓo nan. Zo in ci saƙo na kuma gashi na zo na ci farin ciki. Yau da shi zan kwanta.
To shi kenan.
Ya magana waya an baki ki fara rakewa ko kuma yaya?
Ba dai a bar ni ba tukunna.
Yanzu ni na ɗauka na baki ba laifi kenan.
To gaskiya ban sani ba sai dai na tambaya a gida.
Da Allah ki tambaye Umma. Ba na so in na tafi sai bayan kwana 2 ban ji muryar ki ba, ban gan ki ba, saboda ina jin muryar ki zan ga kamar ina tare da ke.
Shi kenan zan tambaye su in sun bar ni zan faɗa maka.
Da Allah ki nemo min. Shikenan. Bari in je.
To ni ma bara na shiga gida.
Shikenan sai na dawo.
To sai ka dawo.
Ok, to na gode.
Abokina, me ka zo ina unguwar kuma?
Bayan na zo gidan kogin gida ne kuma yarinya ma na zo gurin shi ne take mana wulaƙanci.
Ba matsala ce. Kai ka fiye kula kula ko ce yarinya ka gani ka ce kana so. Duk ɗan matan da suke layi a kanka kai ka ce su wata uwar ku. Ani ba na son auren dangi fa. Gwara fa ni a ce ni na ga yarinya ina son ta, amma a ce auren dangi haɗa ku aka ce za a yi ko kuma kai ka ce kana son ta.
Wallahi ba su ma da ta same ni, ni ne da zan tamanin shi ba. Shi ne babban bala'i kuma wallahi ta riga ta faɗa ana ta faɗa. Ban san ya zan yi ba wallahi. Na.
Ni ba wani faɗa da kai, kawai dai ka ce ka ga dai wani abu a gurin ta kana ɗan so.
Mutum ina muje dai na san so kake ka sare ni muje.
Gida kai? To mu je ka sauke.
Eh, muje in sauke ka.
Ni da kusa ne. Ina gaya maka ka saurare ni ka ji abin da zan gaya maka ka sa kana ta yawa. Wato ni ban tabbatar da yarinyar nan mai kyau ba sosai. Wa. Sai na ta maimaita maka a baya.
In ka ce tana da kyau ka kushe ta. Kawai ka ce halitta Allah ta cika, wani irin tana da kyau. Me yake faruwa?
Na je gidansu yanzu da dama ba na gaya maka ce an fara ta Yanzu daga gidansu nake, ka ga motar yana can wajen kafin in ci abin nan.
Haba da Allah. Allah. Dan Allah wani gaske da kace kake?
Serious, daga can nake. A kafa ma na taka, ka san wanda ya burge ni ita. Ina a ƙasa nake zuwa ta ba ruwan ta kawai ta nuna min ta nuna min ta. Shi ta da kake faɗa ita ne wata ba ɗaya ba ce. Kai ka sani ne, ka je ka yi shaye-shaye kuma ya maka magana.
Saboda shaye-shaye ba.
Eh to haka ne wasan ka da shaye-shaye.
Abin ni na malam masu shaye-shayen me yasa ake kuma
Allah ya yanzu ni a duniyar nan ma ba zan yi tsoro ni biyu nake tsoro.
Bibi, kuma kake ji?
Ai kalmar da ta gaya min ce ta min daɗi a zuci.
Ni kuma yawa ce ta gaya min.
Ya za a gaya maka?
Ni mana.
Kai ka san wani mai soyayya ne?
A to kai da ka sani yana maganu?
Kai da Allah ne bari ma ba ma sai mun zauna ba, da Allah ka sani.
A zo zo a. To za ka daina kawo min labari wallahi.
Sai me na daina kawo.
Haka ka ce?
Zan tabbata ma mutane ne.
Ware ba son ka take ba, ƙarya ma ta ma. Kai, wata ta yi lakin ɗina, ran ɗau lambar ta zan kira ta. Ni ba farin jini ma matan ma ba suna suke. Wai mai matsala ta yanzu. Kuɗi ne kawai wallahi. Amma tun daga ta mu ta gida, kai zan yi cilin ma yau wallahi. Na su Anas! Anas adaka zo ka wanke motar nan da Allah.
To fa shine dalilin da isa malam na zo na ce to bari in zo ko ta zo gidan nan. Ah, ta zo ta tafi.
Karfe laka itace gari bindiga sarewar yara kwalba a waran yara.
Sama rikito, ƙasa rikito. Allah da ya biya ni irin.
Ƙoƙarin da nake yi, amma shi ne zaka ce laifina ne.
Wai yaro wannan ya ci mutuncin magari? A'a, ƙarya ne. Soja ba taure. Karota.
Ko ina kake kai rubutu o'o. Kai ban ka da hankali don in ne kai. Zan baɗa baba.
Mai na da su dai an kai sati iya yanzu.